Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙwaila.
Kashi na 8.
Yanzu haka yarinya ce nake ta maka dakonta, mai hankali, mai nutsuwa da sanin ya kamata. Kirikiri ta ce mai ita da wanda take so. To kin ji ko? Na ji meye ne? Tana son wani hujja ce? Gaban sai ya faɗi, ko dai ya amsa kawai, wataƙila hakan zai rage mishi damuwa. A nan ne maka tsaya, yanzu kuma za mu daura. Ka yi shiru, kai nake saurare. Umma, me zan ce? Ba abin da zaka ce ko? To gobe ka bada mota, zan kwashe kayana kaf. Shikenan. Ki yadda kike so. Ba yadda nake so ba. Zaka je wurin yarinyar ku daidaita, kai ma ka nuna naka bajintar? Ya miƙe tsaye. Kin ce ta miki, zuwa me zan yi? Kawai na baki wuƙa da nama. Ya fita fu ja'iri. Wallahi hakan zan yi, dan na lura idan ba hauka hauka na maka ba, aure haramta shi ma za ka yi. Ya faɗa bisa gado yana ayyana. Shin ko wace ce ta zo? Gara na fita batun yarinyar can ko auren ta ne, tunda ba ta ƙauna ta wahala zan sha. Ya buga tsaki. Auren nan sunna ne. In ba halin Umma ba, me damuwarta? Wace ce wannan to? Anya ban yi kuskure ba na amsawar? Ya miƙe zaune, kai na shiga uku. Haka da ya ringa surutai cikin ɗakin, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Suna fitowa break ta hango motar, da sauri ta ƙarasa, ita da Rahama suna gaisa, Rahama ta koma can gefe. Hajiya, jiya na kira ki baki kusa. Na ce ko kuma barci ne kika yi da wuri? Wallahi ko barci ne da wuri. Na biya kuɗin wannan section ɗin ne. Na ce bari na tsaya in ji ko akwai abin da kike buƙata. Kai Hajiya, Allah ya ƙara arziki mai amfani, wallahi haka ma yayi. Ta yi murmushi, na san ba za ki taɓa cewa ga buƙatar ki ba Kinanatu. Allah ya miki albarka. Amin Hajiya ta. Ta yi dariya tana jin daɗin sunan nan. Albishirinki, goro, Kinanatu ta faɗa da sauri tana dariya. Haƙiƙa za ki zama surukata. Ta yi shiru tare da gimtsa dariyar. Ta dafa kafaɗarta. Wallahi Kinanatu za ki alfahari da hakan, don Allah ki amshi tayina. Hajiya, ba abin da za ki nema a wuri na fa in hana ki wallahi. Matsala an min miji ƙauye. Kuma ni kam ina tsoron auren babban mutum mai iyali. Ba shi da mata Kinanatu. Ai saurayi ne. Yi miki miji baya nuni da auren wani ya haramta. Wala ina da kyakkyawan manufa a kanki. Shikenan, zan yi shawara Hajiya, ki yi haƙuri. Allah ya miki albarka. Na gode, bari in ƙyale ki, ki je ku yi break. Ta fiddo kuɗi, ungo ki sai kayan kwalliya da inner wears. Hajiya, ki bar shi, ɗawainiyar nan ta yi yawa wallahi. Ke amshi, ba na son shirme. Ko kina tunanin zan dawo in ce ki biya ni? Ko kuma dan na miki ta yin auren ɗana ki fara tunanin? Inna lillahi. Ba haka nake nufi ba Hajiya. To me kike nufi? Da sauri ta kai hannu ta karɓa. Tana dariya, sai da ta ga sun fita gate sannan ta daina ɗaga mata hannu. Yunwa sosai take ji. Ta biya hanya ta sayi Maltina da biskit kafin ta ƙarasa asibitin. Yana tsaye, ta san ita kaɗai yake jira. Yana hango ta ya bar sallahun ta same shi a ofis da sauri. Ta ajiye leda ta shiga, ya kalle ta, ina kika tsaya yau? Ba inda na tsaya, kawai makara ai zuwa take, kowa kuma yana yi. Abdulrashid ya faɗa min kin je kina cewa na haɗa ki da Ahmad. To ki sani wallahi tallahi Ahmad bai da kamun kai. Na yi bincike a kansa shi yasa. To ina ruwanka? Ina ruwana? Ya ce yana kallon ta. Eh, ɗan iskan da na raba ki da shi kike cewa ina ruwana? Ta yi shiru. Daman shi yasa kike fushi da ni? Aka turo ƙofar, Dr. Naja ce, sai ce mata ya please doctor, come back in the next 10 minutes. Ta zaro ido, what? Ya ce yes. Kenan da ta yi kamar bata san abin da ya ce ba, ta juya za ta fita, ya daka mata tsawa. Idan kika motsa sirrinki ya ɓaci, ban ce ki fita ba. Ya kalli Najatu, will you please? Ta juya a fusace. Ke nake sauraro. Ya mai da kallon sa wurinta. Ta yi shiru, ya gyara tsayuwa. Na rantse da Allah yaron banza ne, ban yi hakan don in bata miki ba. Sai ka sanar da ni ko? Shine kuskuren? Ta yi shiru. Ok, zan kiyaye, what next? Shikenan ta faɗa a hankali. Ok, gyaran office kafin na dawo. Ya koma emergency ya zauna. Ya shiru. Gaskiya ina son yarinyar can. Amma ya zan yi ta so ni? Ina son macen da ba ta tsoro na gaskiya, don tabbas za ta canza ni. Hakika ta fara canza ni, don da gashi ina gudun ɓacin ranta. Ya zan yi da Umma? Gaskiya bana son yarinyar da ta ce tana so, zan je na same ta. Mota ya shiga ya gida, tana zaune ya shigo ta bi shi da kallo ganin yanayinsa. Umma, zuwa ne, na canza shawara. Ta me fa? Ta yarinyar da kika yi magana, ina ga a barta, ki bar lokaci kankani. Kai, bana son maganar banza. Ta katse shi cikin fushi. Kada ka mayar da ni mutuniyar banza. Ko saurara ta baka sosai ba? Kai ka ce fa ka bani wuka da nama, sai yanzu zaka zo man da wani shirme? Wai ma me yasa ka mai da ni sakarya Mahmud? Umma ta ɗaga mishi hannu, wallahi idan ka ga ba ya auren nan ba to ba ni da rai. Sai dai idan an yi ta zo ne sai ka kawo taka daga baya. Tashi ka bani wuri. Ya miƙe fu ya fice. Tana ƙoƙarin fitowa ya turo ƙofar. Dai baya da sauri kada ya buge ta. Ta kalle shi, na gama zan tafi gida, don Allah ina da lalura. Shikenan ki je, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ta wuce tana mamaki fitarsa, har wani ya ɓata mishi rai. Shi kan bai da waya fushi. Suna zaune bisa tabarma da daddare, Maimuna ba ta labarin sabon saurayin da ta yi, ita kuma tana faɗa mata yadda suka yi da Hajiya.
Yaro ya sallama, ana kiran Kinanatu wai. Duk suka shiru. Inna ta daka musu tsawa. Ko baki ji bane? Sai ta miƙe da sauri tana turo baki. Wallahi ta tsani samari yan rage daren nan. Yana tsaye jikin mota, layin ba wuta. Hakan bai hana ta gane motar ba saboda hasken farin wata. Gaban ta ya faɗi, ta ce, "Dukutu." Ƙirjin ta ya fara lugude, ko da me su kuma? Ta ƙarasa har tuntuɓe take yi. Ina wuni, kai ne haka? Lafiya dai ko kuma? Ke jira su da. Ya dakatar da ita yana mai ɗaga mata hannu. Wace zan fara amsa cikin tambayoyinki? Ta sunkuyi da kai. Ya shamar. Na zo in tambaye ki, akwai wata folder blue bisa table, ina kika ajiye ta? Na duba ban gani ba. Folder? Ta maimaita tana ɗaga ido alamar tunani. Oh sorry, haka kamar littafi kamar file kuma. Aw, na gane, yana cikin durowa na saka wacce ke da kuɗi ko? Tabbas ya ganta, kawai excuse ke nema. Eh ita, amma na duba har ciki babu. Ta zaro ido, na shiga uku. Wallahi a ciki na saka. Ya ƙara tsuke fuska. To saboda me zaki canza mata wuri? Ta yi nare nare cikin tashin hankali saboda tabbas ta ga maƙudan kuɗi ne ciki. Wallahi tsautsayi ne. Ganin har zan fita baka dawo bane shi yasa. Ai ɓuyar ke sawa a ɗauke, amma a fili ba za a yi tunanin abin amfani ba ne. Ban sani ba, amma ka yi haƙuri. In yi haƙuri da asara? Ƙirjinta ya gara buga dam, ya dunga satar kallonta yana dariya zuci. Sai ta tsugunna. Don Allah ka yi haƙuri wallahi. Ke tashi, tashi. Kada ki tara min jama'a. Abin da za a yi gobe ki shigo da safe sai mu duba, wataƙila idanuna ne. Zan shigo da ƙarfe 6 insha Allah. Ta yi hanzarin faɗa. Ya kalle ta, goben za ki yi aikin safe kenan? Ta yi jim saboda test gare ta ƙarfe 9. Ko ba ke jina ke da duk tambayar da aka yi miki sai an maimaita? A'a, zan dawo gida ne, idan an gani sai da rana in koma. Idan kuma ba a gansa ba fa? Ta yi shiru. Kina jiran na maimaita? Sai ka min hukuncin da ka ga dama saboda na shiga ban ɗauka ba bata. Kin amince da duk hukuncin da zan miki? To ya zan yi? Ta faɗa tana sun kai da kai. Kada fa ki ce baki amince ba dan ba zan ɗauki asara ba. Ba damuwa. Na san hakan jaraba Ubangiji ce, Allah ya bani ikon cinyewa. Sai ya samke dariyarsa a zuci. Shikenan, zan jira ki gobe. To sai da safe. Ta juya. Ke? Na ce ki tafi? Kamar kada ta juya. Wai kyamar suna na yake da har yau bai taɓa ma faɗa ba? Daga ke sai yarinya ne kike jira wai na zo ba za ki dawo ba? Ta juyo. Na yi tunanin ka gama ai. To ban gama ba. Ya miƙo mata wata leda, ungo. Ta ɗan ja da baya kamar ta ga ciji, ta ce, menene? Ya nutsar da idon shi a kanta. Yarinyar nan shi is unique wallahi. He expect ta karɓa cikin hanzari kamar yadda mata da yawa ke buƙatar hakan daga gare shi. Ya mayar da hannunsa baya. Idan baki so kina iya tafiya. Kawai sai ta juya. Ya ɗaga murya. Are you mad? Ko sauraron shi bata yi ba ta wuce ciki. Ya zaro ido. Like serious? Su inna sun shige ɗaka, mai har ta kwanta. Wayar ta yi ƙara. Tana ganin lambarsa ta san shi ne, ko da ta yi miss call sai kawai ta kashe wayar. Ya ƙura ƙofar gidan ido. Wai yarinyar nan har wani class gare ta da za ta ja min? Ko kuwa tsananin hateness ne? Kai! Ya kira wani yaro zai wuce, ungo, shiga gidan nan ka ce a bawa Kinanatu. Sai da ya ga fitowar yaron sannan ya tada motar tashi. Yaron ya koma da leda ciki, ai gashi can ya tafi. Ta ce, to ajiye, an gode. Mai mata tashi zaune ta figo leda, waye ne? Ta buɗe baki, la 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 la. Kin ga kaji ne da askirim. Ta zaro ido, na bani. Cike da gula mai mata kalle ta. Kin bani Kinanatu. Wane ne? Dukutu ne. Dukutu? Ta zaro ido tare da ajiye ledar. Shine da kaza da askirim? Ke ma kya gani. Kuma zuwa yana tuhuma ta fi kuɗinsa da na soya ma wuri bai gani ba. Yanzu na ce gobe zan je wajen shida mu duba. Ikon Allah. Kuma ya aiko da kaza? Ke ma kya gani kya faɗa. Wai surutun me kuke ne? Inna ta faɗa. Duk suka tsuru tsuru. Kinanu ta yi sauri ta ce, inna, daman bakon da ya zo ne ya kawo. Da mika mata leda. Ita ma baki ta buɗe tana faɗin, kai ma sha Allah, bari a kasafta. Duk suka haɗa baki da ina, bari zuwa safe ma. Yanzu za mu ci tamun mu, ku sai ku jira safen. Me da sanyi a ciki? Kai kai kai, yan madaran nan ce mai shegen daɗi ashe. Ita ma sai da safen za ku sha? Ni dai zan sha ta yanzu, mai mata faɗa. Kinana ta ɗauki buta ta yi bayi. Mai mata yi ta yi ta sha, ta ce wallahi ba ta sha, ko ya sako mugun abu, su dai su sha tunda ba a idan su ba. Babu abin da zai same su. Mai makasa haƙura ta yi ta bar ƙasar zuwa safe. Sai da ta ci ta gyatse sannan suka kwanta. 5:30 ana gama sallar ta shirya, 6:15 ta isa asibiti saboda rashin samun adaidaita da wuri. Yan net na ta fakin, kowa na mamakin sammakonta. Ko da ta ga motarsa ta ƙara sauri kada kuma wata fitina ta auku. Ya tsaya magana da su Zubairu mai gadi ta wuce da sauri. Ko kaɗan bai lura da ita ba don hanzarin da yake ya je ya canza folder ɗin wuri saboda duk hasashensa za ta kai irin da rabi haka zuwa bakwai saura. Tana shiga ta nufi drawer ɗin, a sama ta ga folder ɗin, haushi ya turnuƙe ta. Yana ganin ofis buɗe jikinsa ya sanyi, duk wata dabara da hikima ta kwance mishi. Yana shigowa ta nufo shi da ita a hannu tana faɗin, Ina buɗe na ganta a sama, amma cewa kai ka duba. Ya kalla mata harara. Ke bana son rashin kunya. Ina ce jiya kashe waya ki kai. Bayan na dawo ne na ganta ƙasan takardu na kira. Kin kashe waya saboda na kawo miki abin da zai cutar da ke ko? Wai me yasa kin raina ni? Ikon Allah, ni kan ba tashin tashina na zo yi ba. Barka na tun da an gani. Dan jiya barcin kirki ban yi ba saboda falda din. Kwarai ko, ta ce. Hannunta da ya san ya sage ya ƙi miƙo hannu ya karɓa. Sai ma ya wuce ya zauna ya bar ta tsaye. Ta juya tare da ajiyewa a tebur za ta juya ya ce, za ki koma gida ne yanzu? Eh, ta faɗa tana mai tafiya. Zo nan. Ya ɗaga murya. Ta da sauri. Ya kamata ki ringa natsuwa idan ina magana. Me yasa lokacin da nake ƙoƙarin ɓata lokaci na miki magana sai ki ringa tafiya ne? Ta tsuke fuska. Sauri nake, shi yasa bana son ɓata lokaci. Kuma duk saurin da kike ba za ki saurare ni ba? Jiya ma sauri kike da kika bar ni tsaye ina kiran ki, sannan na kira waya sai ma kika kashe. To ka yi haƙuri, shikenan. Yanzu kuma ina magana kina niyyar fita, amma motsi kaɗan sai ki ce kin gaji da masifa, gashi ana binki da lalama kina wani izgilanci. Ikon Allah, ta faɗa cikin zuciyarta. Yanzu ɗin ma shi me yake yi? Mutumin da komai cikin iza daga dara, yanzu ma sai na maimaita. Dan Allah ka yi haƙuri, idan na zo an jima ka ƙarasa. Lokaci zaki bani? Ya hayyako mata. Ta yi shiru da bakinta ya kama masifa. Na ji haushi jiya fa matuƙa. Na siyi nama ne don na kai wa Umma, na ce ke ma bari na siya muku tunda mun fara good time, amma me? Ka ce idan bana so. Ai kin nuna min ba kya so din. Yanzu dai Allah ya baka haƙuri, zan iya tafiya? Ya dan kalle ta. Ki jira na ajiye ki. A haka bar shi, na gode. Ta yi waje da sauri. Ya fita da ido, ji yake kamar ya riƙo ta. Ya miƙe, dole na je na lallaɓi Umma ta rufa min asiri. Ya miƙe ya fito. Da ta je gida ta tarar mai har ta tafi. Ita ma dai a gurguje ta shirya ta tafin. Tana zaune bisa abin sallah ya shigo, ta kamar bata gan shi ba har ta gama, sannan ta dan juyo. Baka fita ba? Barka da safiya Umma. Dawo na yanzu. Lafiya dai ko? Kalau, ina son magana ne Umma. Ta ce me fa? Akan yarinyar. Na lura ka fi son bacin raina fiye da komai a gidan nan. To gara ne nesa da kai, sai ka je kai duk abin da ka ga dama. Umma, wallahi ba haka ba ne. Na samu wacce nake ganin sai ka zaɓa ko zaɓin ka, ni kuma na bar ma gidanka, ko kuma zaɓi na daga baya ka kawo taka. Ba ni da ra'ayin tara mata biyu Umma, ki fahimce ni. Akan wannan maganar ba zan taɓa fahimtar ka ba, saboda na zo don mi magana ta fahimta. Kai mai zuciya, ka ce ka bani wuƙa da nama, don haka na tsaya kan wannan zancen. Umma, ta shiga bani wuri, ni baka isa kamar yadda ni sakare ba. Sanya ma ido da na yi ne yasa kake ganin kamar ni ma tsoron naka nake yi. To ni na haife ka, ba kai ne ka haife ni ba. Tashi ka bani wuri, kuma wallahi ka ji na rantse idan ka kuma zuwa da wannan magana sai dai ka nemi wata uwar ka zauna da ita. Sim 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 ya miƙe kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Ko kaɗan Kinanatu bata yadda ta ɗaura kanta tunaninsa ba, duk da abinsa ya fara bata tsoro ba mamaki ba, saboda yadda yake yawan damunta ya kuma tsare ta yana mata masifar babu gaira ba dalili. Suna gama test ta fito ta bar school ɗin. A bakin titi tana jiran a daidaita, ta ji an ce ranki ya daɗe. Ta ɗan juya da sauri. Nuri ta gani a tsaye, sunansa Ahmad shi ma, amma ana kiransa Nuri. Ta yi murmushi, Nuri, ya test ɗin? Ya zaro ido, kin san sunana kenan? Ta ɗan yi dariya, eh mana, waye bai san overall ba. Shi ma dariya yi, haƙiƙa kin tabbata miskila kamar yadda kowa ke faɗa. Ke conference ɗin naki ma ba wani sakiya da su ba kike ba, ga su Rahama can kin baro su kin tafi. To me zan tsaya yi? Abin da ya kawo ni na gama. I have lots of commitment and don't want to waste much of my time, shi yasa. Ya bi bakin nata da kallo yadda turanci ke fita. Sai kawai ya murmushi, zaki tafi kenan? Ta tsayar da adaidaita tana faɗin insha Allah. Ya fito 1000 ya miƙa ɗan adaidaitan yana cewa ka kai ta inda ta ce. Dan Allah kada mu haka, ka bar shi mana. Ya juya yana murmushi, Allah ya kiyaye. Ta bi shi da ido tana kallo. Ta duba agogo, ƙarfe 12 saura. Ta ce kawai ya kai ta gida don ta samu lokaci ma ta yi wanki kafin 2:30. Ta gama gyara gidan tsaf, sannan ta ci gaba da wanki tana yi suna bushiya saboda iskan da ake ga rana. Tana cikin goge uniform ɗinta Hajiya ta kira ta a waya, ba su daɗe ba suka sallama. Tana fitowa wanka ta tare da miss calls ɗin Dukutu har biyu, gabanta ya faɗi. Ta ce to ko me ya faru kuma? Bata ƙarasa nazarin ba kiran ya ƙara shigowa. Da sauri ta ɗaga tana faɗin assalamu alaikum. Sai kin ga dama sannan zaki ɗauka? Wallahi yanzu na shigo na ka kira. Ina kika je? Na shiga wanka ne. Daman na biyo ta unguwarku ne? Na kira ki in ce ko zan wuce da ke asibiti. To da baki ɗauka ba har na wuce, ko in dawo? A'a, je ka kawai, yanzu zan taho insha Allah. Ya buga tsaki ya kashe wayar. Ta wayar da kallo, kuma har na yi laifi? Hauka nake na shiga motarsa, mutumin da kullum daga zan halaka ki sai zaki sha wuya ko zan miki jina-jina. Anya da kutu babu abin da ya sa a ransa, ni ba abin da ya fara bani tsoro. Anta Asiya zan samu na faɗa saboda wannan ba hurumin ta ba ne. A gurguje ta shirya, ko dan waken da ta zubo kasa ci tai. Anta Asiya na ta ƙoƙarin fakin ta garasu, anti.
Ta jiyo da sauri, "Ina wuni, kin iso?" Ta washe baki, "Na iso Kinana, sauri nake, kawo na wuce miki da wasu kayan duk tana san yana can yana jira. Anti, dan Allah an jima ki aika in zo, akwai magana da zan gaya miki." Sauri sauri take magana, duk bata cikin nutsuwa. Cikin dariya ta ce, "Je ki kawai, ba komai, jikata ce kawai." To, ta faɗa tare da wucewa. Da fara'a ta shiga, yana ta rubuce rubuce, ga uban layi yau, yan ganin likitan sun yi yawa har lokacin da sauran mutane. Tana shigowa ya latsa kiran Abdulrashid. Kafin ya shigo ya kira Dr. Suleiman, ya ce mishi ga mutane nan zai turo ya gansu. Ba dole shi ma aji nashi aikin ya fara shiri saboda ya san mutumin nashi. Ta fara yan kame kame tana yan goge goge, sai kallon ta yake yi ta gefen ido har ta karasa bai ce mata kanzil ba. Tana gama ta je kusa da shi, ya saurin kawar da kai, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Na gama, sai kuma me?" Ya kalla mata harara kafin ya ce, "Sai yanzu kika san da mutum ko sallama baki ba? Kin shigo ban ishe ki kallo ba, kawai kin hau aiki ke agogo. Na ga mun gaisa a waya." Ta katse shi tana mamakin da ko sallamar fa baya amsawa a da. Ya ƙara banka mata harara, "Wayar da idan an kira ba abin da kike mutane sai isgilanci daga dara kai." Ta faɗa a hankali, wai yaushe za ta ma wannan mutumin daidai ne? Ka yi haƙuri, idan na gama aikin ina son zuwa wurin Anta Asiya, zan ci abinci. Haka kika fito gidan baki ci abinci ba? Ya katse ta. Dai shiru, kina jiran na maimaita? Eh, ban ci ba, ta faɗa tana kallon ƙasa. Ga abinci can, ki zauna ki ci. A ka bar shi, ba za ki ci abincin maƙiyinki ba ko? Ba haka ba ne, na ga kin ga me, idan nata kike son ki ci, je ki, amma kada ki daɗe. Ta juya da sauri tana faɗin to. Ya bai ta da kallo, wato san ba ta son zama inda yake. Ita kuwa ta nufi ofis ɗin Anta Asiya. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Bisalam, mun gode.